Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake jamewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, wanda a bidiyon mu na yau insha Allah mun zo muku da, ko kuma in ce mun kawo tambaya ne akan cewar shin yaushe ne, ma'ana idan sabuwar shekara ta kama, yaushe ne za a fara monetizing na YouTube Short, ma'ana tsarin monetization na YouTube Short zai fara. Wanda idan ka kalli bidiyoyin mu na baya, na san zaka fahimci wannan magana tamu. Idan kuma baka kalla ba, zaka iya fahimtar ta a baibai na cewar ko muna magana ne akan biyan kuɗi da YouTube suke yi akan YouTube Short monetization da suke yi a yanzu. Ba haka nake nufi ba. Idan ka kalli bidiyon mu na baya zaka fahimta, idan baka kalli bidiyon ba kuma zaka iya fahimtar sa a bauɗe. Saboda haka idan baka kalli bidiyon ba, ga link ne a description a bidiyon mu na baya yadda zaka fahimci abin dalla dalla. Saboda haka yanzu mu dai zamu yi bayani akan yaushe ne kamfanin YouTube za su fara monetizing na YouTube Short videos. Saboda haka ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar wannan abu dalla dalla. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, akwai wani sako da zamu shiga mu karɓa, sai mu dawo.
Ilimi na da matuƙar muhimmanci, musamman a cikin wannan zamani da ke nuna cewa dole ne ka kasance mutum wanda ke tafiya a bisa ɗanbar ilimi, ko kuma kana ji kana gani a barka a baya. Sai dai kuma a ƙarƙashin hakan da kwai wani babban ƙalubale da ke fuskantar ka, ya kai ɗan uwa musulmi, wanda wannan ƙalubale ba komai bane face ilimin da a yanzu aka fara ja a kansa, shine ilimin kimiyya da fasahar zamani, wanda a turanci ake kira science and technology, wanda mutane da dama ke kutsa kai wajen neman wannan ilimi ba ji ba gani, ba tare da la'akari da cewar ilimin na gaure da gurɓatattun ƙare-ƙare wanda asalin masu binciken ke ƙarawa, wanda hakan ka iya janyo shubha ko kuma tantama tsakaninka da Ubangijinka. Kasancewar yanzu ana nazartar ilimin ne a yadda nasara suka rubuta, wanda a halin yanzu ilimin ya yi shaharar da baya buƙatar sai ka neme shi. Kana zaune ko da a gurin shira za ka dinga ji ko kuma ganin abubuwa daban-daban waɗanda ka iya jefa maka shubuha ko kuma rudani. Saboda haka ya kai ɗan uwa musulmi, a yanzu mafita ɗaya jal kake da ita, wanda shine neman ilimin addinin ka koya yake. A bisa wannan dalili muka kawo muku wata channel mai suna Mata Yassar TV, wadda wannan channel a cikinta ke da akwai nau'o'in ilimin na addinin Musulunci daban-daban wanda aka zakulo su daga cikin littafi mai tsarki, wato Alkur'ani mai girma, hadisan manzon Allah, littattafan manya-manyan malamai masana, da kuma fayyace addinin Musulunci a asalin yadda yake. Haka zalika a wannan tasha mai suna Mata Yassar TV ana koyar da harshen Larabci, kama daga ka'idar furici na Larabci, haruffan Larabci, kalmomin Larabci, yadda za ka haɗa kalma da kalma bisa ƙa'ida su ba da ma'ana a Larabci, da kuma ƙa'idojin rubutu da kuma karatun Larabci, ilimin balaga, wanda a Hausance za mu iya cewa ilimin tsaftace da kuma sarrafa harshe yayin magana da Larabci, da kuma ilimin sarf, wanda shi kuma ilimi ne da ke da alaƙa da ilimin nahawu a Larabci. Haka zalika a cikin wannan tasha mai suna Mata Yassar TV ana koyar da ilimin muka da ke fayyace asalin zahiriyar wannan zamani da muke ciki. Waɗannan da ma wasunsu na nan a sankama a wannan tasha mai suna Mata Yassar TV. Saboda haka kowa da kowa sai ku yi maza ku shigo zuwa manhajar YouTube, kana ku shiga akwatin nema, sai ku rubuta Mata Yassar TV kamar haka, wanda bayan kun rubuta sai ku danna nema, inda nan take za a nuna muku wannan tasha kamar haka. Daga nan kuma kada ku yi wata wata wajen danna alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ku danna all domin sanar da ku da zarar an ɗora sabon aiki a wannan tasha mai suna Mata Yassar TV, domin sanin yadda za ku gyara tsakaninku da mai duka. Kada dai ku manta sunan tashar, Mata Yassar TV.
To, kamar yadda muka ce za mu muku bayani dangane da lokacin da kamfanin YouTube za su fara wannan monetization na YouTube Short ɗin da muka yi muku bayanin cewar a shekarar 2022 insha Allah idan mun shige ta za su fara monetizing, ma'ana za su mai da tsarin monetizing zuwa kan YouTube Short, sannan kuma da watch hours ɗin, wanda sai ka zaɓi wanda ya maka. Idan YouTube Short za ka yi, za ka iya zuwa ka kai creating YouTube Short har ka kai matakin da za su fara biyan ka, waɗanda duka mun yi bayani a bidiyon mu na baya. Idan kuma kana so ka ci gaba da tsarin ka ne na neman watch hours 4,000, wanda hakan yana da matuƙar wahala sosai sosai, to kaga shi ma zaka iya zuwa ka je ka ci gaba. To yanzu bayanin da zamu yi shine yaushe ne za a fara. Kamar yadda kuke gani a nan shine an rubuta "Short ads revenue sharing will begin early February". Gashi nan kamar yadda kuke gani suna nuna cewar ma'ana short ads revenue, ma'ana za a fara biyan ads revenue na kuɗi wanda zai fara a farkon watan February, ma'ana farkon watan February, wanda ba a shiga can cikinsa ba, ko kuma in ce ba a wuce tsakiyarsa ba. Gashi nan, "To enable this and other updates", domin buɗe wannan da kuma sauran updates na shi YouTube monetization, ma'ana new YouTube Partner Program terms will be available to accept start mid January. Ma'ana shi wannan tsarin na YouTube monetization program, ma'ana partner program na YouTube terms, zai fara, za a fara accepting ɗinsa ne a Wanda zai fara a tsakiyar watan January zuwa kuma cikin watan February ko kuma farkon watan February, wanda gashi nan kamar yadda suka yi bayani a farko. To wanda wannan yana nuna muku cewa daga watan January zuwa watan February komai da komai zai fara, daga fara biyan ko kuma shi abin da suke nufi a nan shine tallar ita, fara saka talla ko kuma ad revenue na shi wannan YouTube Short din, to zai fara ne a farkon watan February. Amma kuma shi tsarin zai fara ne daga tsakiyar watan January, ma'ana kamar 15 ga wata ko kuma haka 14 zuwa dai 16 ga wata, wanda shine tsakiyar watan January, wanda a nan ne za a fara accepting na partner program a wannan ɓangare na YouTube Short. Ma'ana idan ka haɗa views, adadin views ɗin da ake buƙata a YouTube Short, to daga watan January ne, ko kuma in ce tsakiyar watan January, to insha Allah za su fara accepting. Saboda haka kuna gani January ya kama, ya je irin 15 haka, to kawai mutum ya je shi ya fara creating short videos yana ɗorawa a channel ɗinsa, wanda idan ya tara su da yawa, ya samu views da yawa da yawa da yawa, to insha Allah na san zai kai wani mataki a channel ɗinsa wanda kamfanin YouTube za su yi monetizing ɗin channel ɗinsa complete ma su fara biyan sa. To wannan dai shine bayani dangane da lokacin da za a fara monetizing na YouTube Short a YouTube, kamar yadda muka yi muku bayani a sauran bidiyoyi na baya. Na san inda iya wannan bidiyon ka gani ba za ka fahimci abin dalla dalla ba, saboda haka yana da kyau ga link na a description, ka je ka duba ka kalli sauran bidiyoyin guda biyu wanda za su matuƙar taimaka maka. Akwai bidiyo na ɗaya, akwai na biyu, wanda muka yi bayani dangane da wannan sabon tsari na monetization wanda zai fara a shekara ta 2022 insha Allah. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun an da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba. Mun gode.